Ina samari suke? Samari yanzu babu. Samari masu kwaɗayi, duk makwaɗata suna gani ana cutar su, ba su iya komi. Sai a ba su kuɗi zagi iyayensu. Wani samari muke da shi yanzu? Ba ka da labor union babu. Su masu zama mata kuɗi kuɗi suke amsa. Kamar yadda kika ce, yanzu shekara 25 na mulkin dimokuraɗiyya tana nan a tsaye. Allah ya kama lokacin, sai mai fata Allah shi ƙara maimaita mana. Idan muka ɗauki dai mulkin dimokuraɗiyya wanda ake cewa mulki ne na jama'a saboda jama'a, to sai in ce bata biya ba, amma ga dalilai. Na farko, nake ganin lokacin da Obasanjo ya dawo, don ina zato daga nan ne, 1999, babu shakka a lokacin an tsaya kai da fata a bi ƙa'idojin demokradiyya, a ba kowa 'yancinsa ya zaɓi abin da yake so. Na tuna duk da mu aka irin waɗannan abubuwa, an tsaya kai da fata an yi abu wanda yake kowa ya gamsu da shi. Tsarin da aka fiddo, aka yi zaɓe, aka fiddo ɗan takara, wanda cikin ikon Allah sai Obasanjo cinye wannan ba tare da hamayya ƙwarai ba, ba tare da sai an sake jefa ƙuri'a ba. To yana hawa shi Obasanjo ya kamu mu taimake shi, amma duk da haka dandanan sai mai da kansa shine kuma shugaban jam'iyya, alhali akwai shugaban jam'iyya. Haka ta auku kuma a cikin jihohi, ya kasance gwamnoni su ne wuƙa su ne nama. Daga nan za ki tabbatar da cewa ba ta biya kuɗin sabulu ba, tunda mutane ba a barin su zaɓi wanda suke so har yanzu ɗin nan. Yanzu sai a ce gwamna abin da yake so shi za a yi, ko da kowa ya sani wannan. Yanzu idan ya ɗauki kare ya ce shi za a zaɓa, shi kenan, mutane sai su bi su zaɓi karen. Mutane ba su da 'yanci a yanzu su zaɓa abin da suke so. Ba wata riba da yake sa ba, cikin wahala yake kullum. Ko zaman lafiya akwai shi? Gwamnati kuma abin da aka yi ta shine don mutane su zauna lafiya, samu ƙaruwar arziki. Titi in ba in cikinka, in cikinka, in cikinka, rabu da makarantu, ka ƙara ma magana makarantu. Makaranta da za ka je ka sami aji ɗaya akwai mutum 200, shine makarantu. Mu lokacin da muka yi a aji mutum 25 ne, in ta yi abu, in ta yi kamari, mutum 25 ne. Yanzu duk aji, yawanci duk aji da ka duk jihar da ka je, musamman ta arewa, ba inda za ka sami makaranta a tsare, a tsabtace, aji ɗaya ya kasance akwai mutum 30, za ka samu fiye da mutum 100. Ni ga irin ra'ayina, har yanzu sarakunanmu da aka jingine ba su da amfani. Har yanzu duk sarkin da a arewa dai da na sani, sarkin da ya kama kanshi ya riƙe martabarsa, har yanzu shi gwamnan wannan kowane ne ya san sarkin shi a idan talakawa ya fi shi mutunci, kuma talakawan sun fi sauraren sarkin da shi. Gwamna ko wani wakilin gwamna ba shi ne ya kamata ya yi zance da waɗannan 'yan ta'adda ba. Duk harɗan da yake, ba an ce Fulani ba ne, duk harɗan da yake ƙasar Katsina ko ƙasar Kano ko ƙasar Daura, duk inda ake, ko Sokoto, Kebbi, Zamfara, duk haɗin da suke nan sarakunan sun san suwaye. Idan sarkin nan na wurin sai sa duk aka kira mishi haɗoɗin da yake ƙasar Katsina, ya zauna da su, ya yi musu jawabi, ya ce, "Haba ‘ya'yana, haba bayan Allah, ya za ku bar ‘ya'yanmu da jikokinmu suna wannan ta'adda? Ku dala ku je ku yi musu magana." Dan da na haɗa za su ce, "Mun gode, in Allah ya so za mu je musu magana." To saboda haka yanzu abin wannan sha'anin ya zama kasuwanci.
Yanzu in banda lalacewar mu, har sai a ce mutane an kama su, ko mutane an san inda suke, amma an kama mutane su ce sai an ba da miliyan 100 ko miliyan 50 ko miliyan 30 a ɗauka a kai. A ce gwamnati ce fa wadda take da army, take da 'yan sanda, a ce waɗannan tarkace sun gagari gwamnati, sun gagari sojojinmu, sun gagari 'yan sandanmu, ke kisa akwai magana. Alhamdulillahi, ya yi rawan gani a lokacin da kafin ya zo garwan mai ana saida ta fiye da naira dola 100, amma da ya zo sai ta koma kamar 20. Amma duk da yawan nan ya riƙe ƙasan, ba ma'aikata ana biyan su, aiki yana tafiya, eh, komai yana tafiya. State, jihohi ma duk aka riƙa ba su tallafi don su je su biya bashin da ba su ba sai na ma'aikata da na malaman makaranta da siya ba. Kuma da ya zo, kafin ya zo, jihar Borno, North East, kusan duk Boko Haram ta riƙe ta. Ko ina bam, churches a bam, mosque bam, musamman in kin tuna a Kano aka sa ya kashe mutane fiye da 200 a masallacin Juma'a. Amma zuwan cikin ikon Allah, cikin ikon Allah duk sai da aka gyara waɗannan abubuwa. Ya kasance yawancin duk local government da suke a ƙarƙashin Boko Haram an abinsu, an taɓo su. A taƙaice ya yi rawar gani, ya yi daidai gwargwadon ƙarfinsa. Kuma mutane sai ya kamata su tuna mulkin soja da mulkin dimokuraɗiyya ba ɗaya ba ne. To, ya danganta wa kake magana da shi. Kin san komun kyanka wani zai ga baka da kyau. Ba zan ce yes 100% ba, shi ko komai dan annabi maza ne. Saboda gaskiyarsa da mutuncin shi da tsare ma mutane 'yancinsu da walawalarsu, da cewa kowa in yayi a ta yi za musamman lokacin da yake so, in ka yi za a yi maka. A wani shine ƙara fito da shi. Shi yasa mutane kuma babu wanda ya kwarjinin su, babu wani shugaban ƙasa wanda ya kwarjinin na Buhari, babu. Tun da ya zo ya faɗa, ko ka kore su, za su riƙa irin abin da na sa yaƙin sunkuru, za ka riƙa samun mutum biyu ko uku. Da ya zo ai soja ne. To, kin san sha'anin duniya kamar yadda Sultan Abubakar, Allah ya ji gansa, na uku ya faɗa, ya ce Najeriya rigar silkita, idan ka saba wannan sai wannan sai faɗi, sai wancan faɗi, ka zo wannan kuma ne faɗi. To, babban abin da nake gani shine duk wanda ya hau, yawanci ba ruwansu da shawara da sauran mutane na ƙasa wanda suka ga jiya da shekaran jiya da yau. Idan mutum ya samu mukamin shi yana ji shi kenan, kowa bai isa ba sai shi. Duk gwamna ko shugaban ƙasa wanda duk ya yi failing shi ya ja. Yawancin kuma yanzu shugabannin da muke da su ba sa son mutanen da suka gane cewa waɗannan mutane sun san abin da suke yi, suna da gudunmuwar da za su ba da. A'a, maimakon su jawo su su zo a fidda a shawara, a fidda jaki daga dima, sai su ga a'a, a rabu da su, sun yi nasu, mu ma bari mu namu. Ina samari suke? Samari yanzu babu. Samari masu kwaɗayi, duk makwaɗata suna gani ana cutar su ba su iya komi.
Sai a ba su kuɗi zagi iyayensu. Wani samari muke da shi yanzu? Yanzu ba ka da wani jam'iyya ta samari, duk wanda ya fito kuɗi yake nema. Ba ka da labor union babu, su masu zama mata kuɗi kuɗi suke amsa. Da waɗannan duk abin tsoro ne. Lecturers na university za mu Ivory Towers da ana shakkar su, yanzu ma ba su iya komi. Students, in gwamnati ta yi wani abu wanda suke ganin a matsa ma jama'a, sukan fito, yanzu ma babu. To, fata na Allah Ubangiji ya taimake mu ya arzuta mu da shugabanni na ƙwarai, shugabanni na kirki, shugabanni wanda za su sa jama'arsa a gaba ba kansu ba.